Ku dangwala mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode, kar ku manta ku yi like.
Mata ko Mahaifiya labari ne na musamman daga cikin labarai 112 wanda gidan tibin Hausa Mix TV zai ringa kawo muku, wanda suke kunshe da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma hannunka mai sanda. Labarinmu na yau shine Mata ko Mahaifiya. Labari ne akan wani bawan Allah da Allah ya jarabce shi da matsanancin talauci. Ya kasance yana da mata mai ciki da kuma mahaifiyarsa wadda ta kasance dattijuwa. Wata rana ya fita nema kamar yadda ya saba, ya yi iya ƙoƙarinsa amma sam bai samu abin da zai sa a baka ba ko kuma ya kai wa iyayen nasa ko matar tasa. Sai daga ƙarshe ya samu wani ɗan kaɗan wanda su ukun ba zai ishe su ba, haka ma mutum ɗaya. Nan da ya dawo inda ya bar matarsa da mahaifiyarsa. Dawowarsa ke da wuya ya tsaya yake tunanin shin wa zai fara ba wannan abinci, matarsa wadda take ɗauke da ciki ko kuwa mahaifiyarsa wadda ta kawo shi duniya. Shin in kai ne a matsayin wannan bawan Allah ya za ka yi? Matarka za ka ba wa abincin ko kuwa mahaifiyarka za ka ba wa wannan abinci? Rubuta mana ra'ayinka a sashin comment, ka tabbatar kuma ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai labari na gaba. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha don samun labarai masu ilmantarwa.